Yau shaf shaf ce in ji Turawa, tambayoyin baka zuwa kunnuwa, amma bari mu fara da wani labari. Wani Bakano mai goge ya je binni Zaria, ya kutsa har tsakiyar binni, ya cimma wani wuri ya sha ado da kwalliya, sai ya dan shiga daga ciki ya zauna wata inuwa yana hutawa yana kallon ado. Can sai ya hango wani ya sha alkyabba ya shigo ana take masa baya. Nan fa gogon naka Bakano mai goge ya ciro ya fara wasa shi, yana dan mai daraja ji kan alfarma. Sai wani bazazzagi da ke gefe ya ce, kai malam, nan fa masallaci ne ba gidan sarki ba. Sai mai goge ya ce, au to fa, to na goga dan annabi. Hausa Fulani, daga ina sunan ya samo asali? Mun yi wa Farfesa Aliyu Banza zaman bara, ga kuma abin da ya san mana.
Gaskiya kalmar Hausa Fulani ta samo asali ne daga 'yan kudu, kuma an same ta a cikin mulkin soja tun lokacin Oransi. Suna ganin duk wanda ɗan arewa Bahaushe ne ko Fulani ne, sun manta ma akwai daular Borno. Kar ma keke daula ce tun gabanin kowace Afirka ma is there. Saboda sun ƙaddari da Hausawa da Fulani musulmai ne. Kuma akwai auratayya tsakanin Hausa da Fulani, akwai zaman ƙasa ɗaya. Duk wanda ya fito in ɗan kawo ne yake jina Hausa kuma na Fulatanci, in ɗan Sokoto ne sai aka ɗauke mu Hausa Fulani. Amma ga tunaninmu mu almajirai, Hausa Fulani ƙoƙari ne ake a ma'ana a walaƙanta mu, a nuna ba wani yawa gare mu, gamin gambiza ne. Alhali an san akwai daulolin ƙasar Hausa guda bakwai wanda duk Afirka ta yamma babu irin daula irinsu, ba abin ta kai mu duk Afirka. Kaga in ka ɗauki akwai Gobir, akwai Argungu, akwai Kano, akwai Katsina, akwai Maradi, akwai Zamfara, akwai Kabi. Waɗanda daulolin kotun su in an koma mata kudu kaman jihohi ne kansu. To duk Afirka ta baka fata ba ƙasar, hatta da ma Uganda da suke da language iri ɗaya ba su kai mu ba. Don haka sun aka takura mu a maida mu Hausa Fulani. A siyasance mu wakilci kabila guda. A siyasance kabila guda ce. Don haka in an wa ɗaya ba sai an wa wani ba. Wani amma me yasa aka sa Hausa Fulani ba a sa Fulani Hausa ba? Me yasa? Saboda daulolin Hausa aka fara ginawa. Suka fara ginawa gabanin Fulani su taho daga Futa Toron Melle can kusan Mali. Kakannin su Usman Dan Fodio kenan. Amma tun gaban su zo nan akwai Fulani cikin ƙasar Hausa zaunannu, kuma tare suka aka zama ɗaya. Don sarki kanta na Argungu yana sarkin Fulani. Yau ko an sha shekara 400 ko 520.
Ana yi wa Sokoto kirari da ta Bello mai da kasari zuma. Wai me hakan yake nufi?
Ana cewa Sokoto birnin Shehu ko ta Bello mai da ƙasar zuma. An kira ta birnin Shehu saboda jihadi ya kafa ta. Wanda jagoranci jihadin gaba ɗaya kuma Sheikh Usman bin Fodio, Allah ya masa gafara da gafararsa. To ta Bello kuma wanda ya gaji Sheikh Usman bin Fodio shine Sarki Musulmi Muhammad Bello, Allah ya gafarta masa. Ana ce mata kuma mai da ƙasari zuma don lokaci abin da an mai da ƙasari zuma fasara biyu ne. Na ɗaya, da wuya ka zo Sokoto babu abin da ba a sayarwa. Abin da ake jiwa da shi ƙauyen ku in ka zo Sokoto sai shi ake. Ka da yabba garuwa ka bar ta awaki na ci, in ka kwasa kwasa Sokoto ta zama kuɗi. Ka fahimta? Duk abin da ya zo saboda alƙarya ce babba, komai ana saye. Shi mai da ƙasar zuma. Na biyu kuwa wasu na ce a'a, ai ana ce mata mai gasari zuma saboda Sokoto komi ɓacin abu ta gyara shi ya gyaru. A ɓata abu a ɓata shi tana gyara shi ya gyaru. Ko magana aka yi a ce amma ne aka shan taba gari ya ce Sokoto na ga ana sha sai ya ce to shi kenan bari mu shiru, saboda mu garin ilimi ne, da wuya a yi wani abu kila ba na ilimi ba.
Dan Allah ina Sokotawa suka tsinto kalmar dan gaskiya aka san ku?
Abin da don gaskiya aka san ku, tarihin ganin Sokoto ya samu asali tun lokacin daular tana daula. Ma'ana in an je kasuwa ba a ciniki. Da an ce ma naira guda naira guda kowa ka zo ba a wuce wurin. Iyayen gaskiyar magana kenan. Da an kira ba sakkwace shaida aka ce mai tsakaninka da Allah in ma ga bai iya tashi kawai da ta hisa. So wataƙila kuma ta ce gaskiyar ba a san Sakkwatawa da ƙarya ba saboda tasirin addini cikinsu. Shi saka na Sakko na Shehu don gaskiya aka san ku.
Bari mu huta haka zuwa gobe a ci gaba. Yanzu dai ina manema ga wannan.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Muna godiya da al'ummar da suke bamu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A B ko C tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman Bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman Bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a gadon Malale, Bureau, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman Bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman Bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.